Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi baiti tayyibin tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Da farko sunana Ibrahim Ibrahim Kariyoma daga garin Lafiya. Da yake zan yi magana akan manufa na wannan taro, aims and objective na wannan taron nan. Aims and objective na wannan taron shine peace, unity and justice. Wato haɗin kai da zaman lafiya da kuma adalci shine asalin take na wannan taron. Sai zamanto wannan taron ya fita a daidai lokacin birthday na Annabi Isa alayhi salam, wato Yesu Almasihu a watan Musulunci kenan. Ya fita 25 ga Zulƙada, shine a watan Musulunci shine muke yin birthday na Yesu Almasihu. Wannan taro ya samu asali ne domin jagoranmu Said Ibrahim Yakubu El-Zakzaky Hafizahullah shine wanda ya ƙarfafa mu ya kuma koyar da mu yadda zai zamanto cewa tsakanin musulmai da Kirista da ma wanda ba shi da addini ya zai zamanto, ya zai kasance kowa ya zauna da kowa cikin salama ko cikin lafiya. Bi ma'ana, muƙaddara ni musulmi, wani Kirista, unguwanmu ɗaya, kun ga akwai haƙƙi na unguwa a tsakaninmu da shi. Ila ma a unguwan ga gidanmu ga gidansu, akwai haƙƙi na makotantaka. To bayan wannan zai zamanto cewa a gun aiki, ila aiki muna a ministry ɗaya ko kasuwa ɗaya ko wani sana'a ɗaya, to akwai haƙƙi da ya zamanto ya hau kanmu mu kasance cewa muna zaman lafiya. To ya wannan zaman lafiyan zai gudana? Dole mu tambaye kanmu. Na farko, dole ne a matsayinka na Kirista ko a matsayinka na musulmi sai ka bi koyarwan menene littafinka ya koyar da kai. Idan musulmi ko Kirista zai bi asalin koyarwan, idan Kirista ne asalin koyarwan Yesu Almasihu, to wallahi ba za a taɓa samu tashin hankali ba, saboda Yesu Almasihu ya kawo zaman lafiya ne. Haka idan musulmi zai bi asalin koyarwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, asalin menene hakikanin koyarwansa, shi ma ba za a samu tashin hankali ba. Zai zamanto cewa akwai zaman lafiya da haɗin kai. Menene hadafi ko kiran da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ko Yesu Almasihu ya yi? Na farko, sun yi kira ne domin mene? Zaman lafiya da haɗin kai da kuma ganin cewa ya addini zai ci gaba. Ba wai kowa ya zo ya yi kira akan ra'ayinsa ne ba, a'a, da kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam da kiran Isa Yesu Almasihu duka da'awan iri ɗaya ne, babu bambanci. Kawai wannan zamanin shi daban, wannan zamanin shi daban. Amma idan ka koma asalin koyarwa, za ga duka suna tafiya akan turba ƙwara ɗaya ne, akan zaman lafiya da haɗin kai da kuma tabbatar da adalci. Ganin cewa wannan muƙaddara ba shi da addini kwata-kwata, to Yesu Almasihu ba zai yadda a zalunce shi ba kwata-kwata. Idan an cutar da shi, sai an gani cewa an bi mai haƙƙinsa a matsayin shi nawa ne ɗan adam. Saboda ɗan adam ne, Allah Ta'ala ya fitar da kowane janibi. Muƙaddara kai ba musulmi ba, kai Kirista, ni musulmi, kai baka da addini, to idan kowa na da matsayinsa a gun Allah Subhanahu wata'ala. Allah baya zalunci, bai yadda a zalunci kowa ba. To wannan program din na Peace, Unity and Justice, wanda Maulanmu Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky Hafizahullah shine ya koyar da mu yadda cewa za mu gudanar da wannan program din a wannan ƙasan gabaki ɗaya. Ina ga wannan program din karo a Maulidin Annabi Isa zai zamanto karo na 14 kenan, amma wannan program din na Peace and Unity wannan na karo 15. Dan karo na 14 an yi shi a nan Nasarawa Eggon a wani primary a can a pilot shine aka yi karo na 14, wannan shine na 15. Da yake lokaci ya tafi, at this junction I will stop here. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.